Da kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Zainab Mai Agogo kamar yadda kuka sani. To bayan karewar labarin matar Sadiq, yau ma ga mu ɗauke da wani sabon labarin mai taken Mutunci Na, da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ya kunsa. A firgice kyakkyawar budurwar ta fito daga cikin gidan nasu tana waige-waigen bayanta, wacce ba za ta haura shekara 18 a duniya ba. Janye take da wata 'yar ƙaramar akwata ɗaya hannunta, ɗaya hannun kuma ta dafe mayafin abayar da ke jikinta da shi, musamman ganin yadda yake ƙoƙarin zamewa daga yafashin da ta yi. Ga dukkan alamu akwatin shaƙe yake da kayan sakawarta, musamman ganin yadda take jan akwatin da ƙyar. Wani irin kuka ta fashe da shi a lokacin da ta samu damar daidaita tsayuwarta a ƙofar gidan nasu, wanda har zuwa yanzu akwai tsiraran mutane da suka ragu ba su tafi ba. Mamakin yadda komai na rayuwarta ya tarwatse a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci take yi. Tun fitowarta idanun wasu daga cikin mutanen da ke gurin suka yi ca a kanta. Kuka take yi irin mai cin rai ɗin nan, don har jikinta na girgiza. Sosai sautin kukanta ke fita, wanda hakan ya janyo hankalin gaba ɗaya mutanen da ke gurin zuwa gare ta. Ba kukan komai take yi ba, face na rashin sanin makomar rayuwarta. A ranta tana tambayar kanta, yanzu ina zan dosa? Shin menene makomar rayuwata zuwa gaba? Amsar tambayoyinta ta ji wani ɓangare na zuciyarta na miƙo mata akan cewa a yanzu baki da wata makoma face ta shiga duniya, ki yawo a cikinta kamar yadda mahaifinki ya furta a gare ki. A hankali ta rintse idanuwanta tare da matse hawayen da suka kasa tsayuwa a cikin idanun nata. A take farcin mahaifin nata ya fara dawo mata a cikin kunnuwanta, waɗanda yake furta mata su cikin zafin zuciya da matsanancin ɓacin rai. Ki fita ki bar min gidana, bana buƙatar ki a cikin zuri'ata. Na sallama wa duniya ki har abada. Kuma ban yafe ki tafi gurin wani dangi nawa ko na mahaifiyarki ba. Wallahi duk wanda ya taimaka miki da wurin zama ko da na wuni ɗaya ne a cikin matana ko ‘'ya'yana ko kuma ‘'yan uwana, ban yafe masa ba. Daga ciki kuwa har da ku Malam Umaru. Ya kai ƙarshen zancen nasa yana nuna manyan abokan nasa kud da kud waɗanda take saka ran samun mafaka daga gare su. Ta dawo duniyar tunanin da ta afka ne sakamakon wasu samari da suka gifto ta ƙofar gidan nasu, waɗanda ba za su haura shekaru 20 a duniya ba. Ɗayan ne ya tsere da ɗan uwansa daga tafiyar da suke yi mai kama da sauri, tare da nuna wa ɗan uwan nasa abin da idanuwansa suka gane masa. Daga gurin da take tana jin dukkan maganganun da suke yi a kanta, kasancewar a yanzu sun ƙaraso kusa da ita ne sosai. Ɗayan ya ce, "Wai wannan ba Mubina ba ce? Wacce na ji ana sanarwar ɗaurin auren ta jiya, yau kuma na ji an ce har an tara jama'a aka fasa? Ita ce mana." Cikin mamaki yake kallon abokin gulmar tasa tare da faɗin, "To wai ma menene ya jawo faruwar hakan?" "Wa ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba wallahi." Ɗayan ya faɗa cikin sigar babu ruwansa ɗin nan, tare da kama hannun abokin tafiyar tasa yana faɗin, "Mu tafi Kamalu, don ka san abin mamaki a duniyar nan baya ƙarewa, amma tabbas a nan dai albasa ba ta yi halin ruwa ba samsam." Ko da yake an ce dukkan abin da take aikatawa da samun goyon bayan mahaifiyarta ne, yanzu dai wannan ya isa ya zama izina ga 'yan baya, domin kuwa ita ɗiya mace mutuncinta shine ƙimarta idanun duniya. Daga lokacin da ta yi watsi da shi, to tabbas ta tafka babbar asara a cikin rayuwarta. Sabbin hawaye ne da suke gangaro mata a gefen kumatu, ta kai hannuwanta ta share a karo na barkatai, bayan ɗauke kanta da ta yi daga binsu da kallo har suka ɓace wa ganinta. A hankali ta juya wani gefen don jin su ɗin ma gulmar da suke yi ba tare da sakayawar ganin idanunta ba, wanda a ganinta ya kamata su raga mata ko don ganin ta tsaye a kusa da su. Cikin ɗaga murya suke maganar tasu, wanda watakila sun yi hakan ne don ta ji me suke faɗa da kyau. Sosai ta zuba musu kyawawan fararen idanuwanta waɗanda matsanancin kuka da tashin hankalin da take ciki ya fara mayar da su jajaye. Mamaki ne ya kama ta ganin waɗannan tsofaffi ne su uku suke zaune a saman dakalin ƙofar gidansu, wanda gurin ya zamo tamkar dandalin tsofaffin unguwar ne. Baban Jabiru ne ta ji yana faɗin, "Ai dai yau ga irin ta nan, mu dai a ƙara gaba kada a koya wa 'ya'yanmu mugayen ɗabi'u. Yau dai ga gaskiyar abin da ake faɗa wa mutum yana kau da kai, to yau dai wa gari ya waya, yau ina uwar tata, wacce samsam ba ta son laifinta. Nan har gida ta same ni ta ce min mutunci kamar yadda ta ce wa abokin mijinta, dan shi ma an ce har gida ta same shi a gaban matarsa ta yi masa cin mutunci tare da ƙoƙarin tara masa jama'a dan kawai ya faɗi gaskiya akan abin da idanuwansa suke gane masa. To yanzu dai gashi nan a yau suna girbar abin da suka shuka, wanda ina da tabbacin ba su ga komai ba in dai a duniya ce." Wani irin gunjin kuka ne ya zo mata wanda ta saki sautinsa, musamman ganin yadda ake cin zarafinta a gaban idanunta. Sosai take jin wata irin nadama mai tattare da dana sani a ranta. Domin kuwa a yanda ta yi zaton abin ashe ashe ba haka ba ne. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce bari ba shegiya bace da ubanta.
Sai a yau ne take da na sanin komai bayan bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Sosai take kukan zuci wanda ke fita har na kusa da ita zai iya sauraron sautinsa. Tabbas yau ne ta yarda cewa wani so cuta ne. Bata yawo ne ba ta hango abbanta wanda ke fitowa daga cikin gidan nasu cikin shigarsa irin ta malaman zaure, sai gyara babbar rigarsa yake yi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa yana cikin matsanancin hali na ɓacin rai mai tattare da matsananciyar damuwa wanda ba kowa ne ya jefa shi a cikinta ba face ni ɗin nan da kaina. A bayansa abokinsa ne baban Yunusa, sai wasu daga cikin 'yan uwansa. Ga dukkan alamu bai karɓi ban haƙurin da suka taru suna bashi ba, kamar yadda suka ce ta tsaya ta jira su a nan ko Allah zai sa su shawo kansa ya yafe mata. Tabbas ni ɗan ban haifi ga mahaifina ba. A yanda ya nuna min so da ƙauna bai kyauta a ce ni ce silar kokawarsa ba. Idan baki bar min ƙofar gidana ba sai na tsine miki albarka. Idan ya so sai ki ƙarasa tambaɗewar taki gaba ɗaya. Ki tafi inda kike so. Ni Abdulsalam Hadi Bagaya na sallama wa duniya ke, domin ba zan taɓa aje ɗa kamar ki a gidana a matsayin 'yar cikina ba. Ki tafi kawai, ƙazantar da ban gani ba sunanta tsafta. Tamkar da mikiya nake jin saukar waɗannan munanan kalaman na mahaifina a cikin kunnuwana, wanda hakan ya zaburar da ita daga lulawar da ta yi a cikin duniyar tunani, tare da jiran tsammanin da take ciki. Cikin yanayin sauri ta ja akwatinta, wacce ita kaɗai aka bari ta ɗauka a cikin gidan nasu, don ta yi mata rakiya zuwa shiga duniyar da mahaifinta ya kora ta ciki. Bata tsaya jin ƙarashin furucinsa ba, waɗanda samsam ba su da daɗin saurare. Ta ja ƙafafuwanta ta bar ƙofar gidan. Har ta yi nisa da tafiyar, ta juyo ta yi wa gidan nasu kallon ƙarshe, hawaye na tsere a saman kyakkyawar fuskarta. Haka ta fara ratsa layin unguwar tasu, sai kallonta mutane ke yi tamkar sun ga wata sabuwar halitta. Wasu gungun suna dariya, wasu kuma suna nuna ta. Hakan yasa ta ji gaba ɗaya ta muzanta. A take tafiyar ta fara gagararta, kafafuwanta suka fara harɗewa saboda yawan idon jama'a a kanta. A haka dai ta samu ta yi nisa da unguwar tasu, wata mota ce ta gangaro ta gefenta. Cikin sauri ta ratsa gefe don ganin tamkar da gayya mai motar ya biyo ta gefen nata. Wucewa motar ta yi ba tare ta ɗago kai ta kalli motar ba, don ita a yanzu abin da ya ishe ta shine kawai ya dame ta. Mai motar ko gefe ya faka tare da tara yara ya ba su kuɗi, kafin nan ya ba su umarnin abin da yake so su yi masa. Ai kuwa a take suka fara cika umarninsa. Ta hanyar bin bayanta suna faɗin an fasa aurenta saboda ta yi cikin shege. Haka yaran suke binta tare da maimaita waƙar da suka haɗa mata a bakin su tamkar an ba su haddarta ne. Ganin yadda yaran suke binta ya sa ta ƙara sauranta, wanda hakan ya sake ba wa yaran damar bin bayanta su ma cikin sauri suna ci gaba da maimaita abin da suke faɗa, sai da suka raka ta har bakin babban titi, sannan Allah ya taimake ta suka daina binta ta hanyar wani tsoho da ya korar mata su da bulalarsa. Hawayen da suka gangaro mata a gefen kumatunta ta share tare da mamakin rayuwa. A ranta take raya wai anya ita ce kuwa? Anya ita ce Mubinar abbanta wacce ya fifita soyayyarta fiye da sauran dukkanin 'ya'yansa? Da wannan tunanin ta ƙarasa bakin wata 'yar baranda irin wacce ake fakin ɗin mota a ƙofar gida, nan ta samu guri ta zauna tare da ajiye akwatin kayanta kusa da ita. Ta fara kuka wanda a yanzu shine abin da take yi ta samu salamar abin da ke damun rayuwarta. Sosai rayuwarta ta baya ta fara dawo mata a rai a lokacin da ta kasance abar so da ƙauna ga kowa, sannan abar alfahari ga iyayenta. Kafin littafin ƙaddarar ta ya juye ya koma wannan, domin a yanzu gani Mubina take yi tamkar ba ita ce Mubinar abbanta ba. Tabbas duk tsatsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Cikin wani irin gunjin kuka ta fara sambatu. Haba ƙaddarar rayuwa, me yasa kika yi min haka? Bayan na ɗauko saitin saita rayuwata domin ta dawo tamkar irin ta farko, wannan ya nuna cewa ba ni da sa'ar canja rayuwata kenan, ba ni da sa'ar gyara kuskure na kenan. Wayyo Allah na, wayyo rayuwata, ina ma a ce zan iya dawo da hannun agogo baya, da na gyara kuskure na ta hanyar kare mutuncina a matsayina na ƴa mace. Waye zai saurare ni a yanzu? Ta kai ƙarshen sambatun nata cikin wani irin gunjin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. A hankali ta fara tsagaita kukan nata don ganin cewa a yanzu wannan kukan mai haɗe da sambatun hauka ba zai fishe ta daga halin da take ciki ba. Sai ma ciwon kai da ta fara jin ya sakar mata. Gashi ɗaiɗaikun mutanen da ke giftawa a gurin sun fara yi mata kallon zarariya, hakan ya sa ta miƙe tsaye tare da jan abokiyar tafiyarta wato akwatinta, ta ɗauki hanyar tasha. Da ƙafa take tafiya don samun damar isa tashar, bata damu da zafin ranar da ake zabgawa ba, ga bakinta ya bushe, da ƙyar take kalato yawun da take haɗiyewa don kaiwa maƙoshinta agaji. Haka ta samu ta kawo bakin gate ɗin shiga tashar, shigar ta ke da wuya ta fara 'yan raɓe-raɓe tamkar wata marar gaskiya, ko don ganin maza sun fi yawa a tashar ne oho, duk da kuwa shigar mutunci ne a jikinta. Sanye take da abaya green color wacce ta yi mayafi da ɗan kwalinta.
Kano, Kaduna, Zaria, ta ji saukar muryar wani kandasta wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa sosai ya dage wajen neman abincinsa, don yana ambatar sunayen garuruwan ne cikin ɗaga murya da hargagi don son samun ƙaruwar kwastomomin da ke shigowa cikin tashar. Kano, ta faɗa cikin rashin sanin mafita. Dakatawa ya yi daga hargagin kiran sunayen garuruwan da yake ta faman yi ya ce, Kano za ki je 'yan mata? Share hawayenta ta yi ta ce, eh, Kano zan sauka. Akwatin da take janye da shi ya karɓa tare da bata umarnin ta biyo bayansa. Nan suka nufi wata doguwar mota wacce take ganin kamar ba za ta iya jiran cikarta ba, domin hakika ta ƙago ta daina shakar iskar wannan gari, garin da a farkon rayuwarta ya zamo garin farin cikinta. Sai bayan juyin da duniya ta yi da ita ne ya dawo garin baƙin cikinta. Bayan ya sanya akwatin nata a bayan mota ne ta shiga motar, har a lokacin kuka take yi murya ƙasa-ƙasa, wanda hakan ya sa ta da muryarta ta shaƙe. Ko da ta shiga motar mutum shida ne a ciki, gefen wata mata ta zauna kasancewar ita kaɗai ce mace a cikin motar, duk da kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ita ɗin ba Bahaushiya ba ce. Cikin ikon Allah sai gashi ba a jima ba an samu cikar fasinja wanda ba a ɗauki tsawon lokaci ba motar ta fara shirin tashi. Jin motar ta fara tafiya ne yasa a take wani irin kuka mai ƙarfi ya zo mata wanda sosai ta saki murya tana rera shi. Matar da ke kusa da ita ne ta kalle ta da mamakin me wannan yarinyar take wa kuka irin wannan. Matar dai kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Sorry baby girl, stop crying." Ita dai Mubina ko ɗago kai ta kalli matar nan bata yi ba, ta ci gaba da aikin kukanta. Domin ji take yi tamkar matar ce mata ta yi ta ƙara sautin kukan ne. Cusa kanta ta yi cikin ƙafafuwanta ta ci gaba da kukan nata tamkar wacce ta rasa duka danginta. Wani ɓangare na zuciyarta tana tambayar ta, yanzu ina zaki je Mubina, wace rayuwa zaki tsinci kanki a nan gaba, shin menene makomar rayuwarki zuwa gaba? Anya ko abbanki ya yi miki adalci a cikin yanke wannan mummunan hukuncin a gare ki? Baiwar Allah ki yi haƙuri, dama ita rayuwar duniya haka ta gada, yau farin ciki gobe akasinsa. Ta ji saukar muryar wani namiji a cikin kunnuwanta, wanda a take sauran mazan da ke cikin motar su ma suka sanya baki gurin aikin rarrashinta, tare da lurar da ita yadda da kaddara a musulunci, duk da ba san abin da ke damunta ba. A hankali ta ji kaso 10% na baƙin cikin da ke addabar sako da lunguna na zuciyarta ya fara raguwa. Hakan ya sa ta tsagaita kukan nata, duk da ta so a ce ta daina kukan gaba ɗaya don ganin yadda duk suka damu da damuwarta. To sai dai a yanzu kukan shine ya zamo tamkar abincinta. Hakan ya sa ta yi shiru, sai kukan ya koma na zuci, sai dai kaga hawaye kawai na zuba daga idanunta. Haka dai suka ci bakar tafiya, sai ratsa dazuka suke faman yi. Tun mutanen cikin motar suna hira jefi-jefi har kowa ya yi laushi. Mubina dai sai kallon garuruwa da dazuzzukan da suke ratsawa take yi. A jima a jima tana sharar hawaye. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci suka shigo cikin garin Kano, wanda samsam bata san sun shigo ba, sai ta ji direban yana faɗin, ina 'yan Kano? Nan take suka fara ƙoƙarin fita bayan direba ya faka motar. Akwatin kayanta aka fitar mata ita da wasu daga cikin waɗanda suka fita tare. Maza ne su su biyu sai ita cikon na uku. Suna fita kowa ya kama gabansa. Wanda har mai motar da ya sauke su shi ma ya yi tafiyarsa. Tana nan bakin titi tsaye, zuciyarta sai wasi take mata akan cewa anya ita ce kuwa, don har zuwa yanzu bata yarda cewa rayuwarta ce take shirin tarwatsewa haka ba. Ganin dai tana tsaye kuma kamar idon mutane ya fara dawowa kanta, yasa ta ja akwatin kayanta ta doshi yamma cikin rashin sanin makoma. Bata san kowa ba a garin Kano, kai hasali ma bata taɓa zuwa Kano ba, amma yau gashi ƙaddarar rayuwa ta shigo da ita. Hawayen da suka zubo mata ne ta share tare da ci gaba da shishshikar kukanta, musamman da ta kula magariba ta kawo kai, ma'ana dai duhu ya fara mamaye duniya. Haka dai ta ci gaba da tafiya a saman titi tamkar wacce ke da tabbacin gurin zuwa, tun tana tafiyar girma da arziki har ta kai ta gaji. Daga kafafunta yana ƙoƙarin gagararta, ga akwatinta da ke janye da shi jinsa take ya zama mata wani kaya, sai wata irin yunwa da ke hora 'ya'yan hanjinta. Don har ƙuginsu tana ji, wannan yasa samsam babu kuzari a jikinta. Ɗago kan da za ta yi ne ta hango wani masallaci wanda ta kula mutane sai hada-hada sallar magariba suke yi a cikinsa. A take zuciyarta ta bata umarnin gangarawa bakin masallacin. Tunda ta gangaro masallacin, ɗaiɗaikun jama'ar da ke bakin masallacin suna alwala idan su ya dawo kanta. A ransu suna mamakin ganin yadda yarinyar ta nufo masallaci. Ganin ido yayi yawa a kanta ya sa ta ja gefe ta tsaya. Tana jiran su su ɗan rage yawa don ta samu damar zaga bayan barandar masallacin ta yi sallolin da ke kanta. Sai da ta tabbatar sun gama sun shiga cikin masallaci, sannan ta ƙaraso gurin ta baya ta zagaya, kasancewar akwai baranda ta baya.
Wanda a nan ne ta ajiye akwatinta ta nufi bakin randar ruwa. Ɗaya daga cikin butocin da ke gurin Birjik ta ɗauka, bayan ta zuba ruwa ta fara yin duba-duban gurin da za ta yi fitsari don ji take mara ta kulle sosai. A ɗan nesa da masallacin ta hango gurin da take da tabbacin nan ne gurin da ake fitsari. A kyamace ta shiga ban ɗakin ta yi fitsari kafin ta fito ta ɗaura alwala. Bayan ta gama alwalar ne ta koma cikin barandar. Akwatinta ta buɗe ta ciro hijabinta ta sanya, sannan ta cire ɗan kwalin abayarta ta shimfiɗa ta tada iƙama. Cikin nutsuwa ta gabatar da sallolinta kafin nan ta ɗaga hannuwanta biyu a sama tana kai kukanta gurin mahaliccinta. Cikin gunjin kuka take faɗin, "Ya Allah, ka amshi addu'ata ba don halina ba, na sani ni mai zunubi ce. Ya Ubangijina, kada nauyin zunubina ya sa ka fita a cikin al'amarina. Ya Allah, ka dube ni da idanunka na rahama, kar ka bar ni da iyawata, ka iya min a cikin dukkan al'amurana." Janye hannuwanta ta yi a lokacin da ta kai ƙarshen addu'ar tata, tare da lunƙume kanta a tsakiyar ƙafafuwanta tana ci gaba da rera kukanta, wanda a yanzu take ganin shi kaɗai ne gatan da ya rage a gare ta. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta tashi ta yi sallar isha'i. Bayan ta gama ne ta kakkaɓe ɗan kwalin abayar tata da ta shimfiɗa ta ɗaura, kafin nan ta cire hijabin nata ta mayar cikin akwatin kayanta. A hankali ta fara jan akwatin nata har ta fito bakin titi. Jama'a dai sai kallonta suke yi, musamman waɗanda suka kula da ita tun ɗazu a cikin barandar masallaci. Tafiya take yi cikin rashin makoma, bata san kowa a Kano ba, amma gashi kaddara ta kawo ta a lokacin da bata yi zato ko tsammani ba. Share hawayenta ta yi da jin ƙarar yadda 'ya'yan hanjinta ke kuka, alamar suna neman a basu haƙƙinsu. Sosai ta shiga damuwa da tashin hankali a lokacin da ta fuskanci duhun dare ya fara mamaye duniya. Yunwa take ji sosai irin mai suyar zuciya ɗin nan. Hakan ya sa ta ɗago kai ta fara ware fararen idanuwanta don ganin ko Allah zai sa ta ga mai wani abu na siyarwa ta siya. Wata mai tuyar awara ta hango a ƙofar wani gida a can tsallaken titi. Don haka ta raya bari ta je ta siyo awarar ko ta samu ta ci. Duba gefe da gefen titin ta yi don ganin ko babu yawaitar ababen hawa. Ganin suna nesa da ita sosai ya sa ta ja akwatin kayanta ta tsallaka titin. Bayan ta tsallake titin ne ta nufi gurin mai tuyar awarar. Kusa da mai awarar ta matsa bayan ta ciro ragowar 500 ɗin da ta yi mata saura a cikin kuɗinta. "A bani awara," ta faɗa tana miƙawa mai awarar kuɗin. "Ta nawa?" Mai awarar ta tambaya tana kallon Mubina, alamar amsa ta take jira. "Ta 200." Ba tare da mai awarar ta amshi kuɗin ba, ta fara duba robar kuɗinta don ganin ko akwai canji a ciki. Ganin duk 'yan 200 ne yasa ta ce, "Babu canji." "To ta 300 fa?" "Akwai," mai awarar ta faɗa tana karɓar kuɗin tare da saka su a cikin robar, sannan ta ɗauko mata canji. Bayan Mubina ta karɓi canjin ne yarinyar ta zuba mata awarar a cikin leda tare da albasa da cabbage ta miƙa mata. Karɓa ta yi ta ja akwatinta ta nufi ɗan ƙaramin dakalin da ke ƙofar gidan ta zauna. Da ƙyar ta kai awarar guda ɗaya bakinta, gaba ɗaya ji take yi komai na duniyar ya daina yi mata daɗi. Kuka ne ya zo mata. Ganin yau ita ce zaune a bakin titi tana cin abinci. Allah sarki rayuwa. Wai anya kuwa ni ce? Haba ƙaddara, me yasa kika yi min haka? Me yasa baki bani damar gyaran kuskure na ba? Kuka take yi sosai babu ƙaƙƙautawa, tamkar dai ta manta inda take. Ganin hankalin mutanen da ke gurin ya fara dawowa kanta, yasa ta ture ledar awarar gefe ta miƙe tsaye. Akwatinta ta ja ta bar gurin, wanda hakan yasa da yawa daga cikin mutanen da suka fara taruwa suka bi bayanta da kallo. A ransu suna mamakin menene damuwar wannan yarinyar. Tafiya take yi wacce babu gurin zuwa, tafiya take yi tamkar wata sakakkiyar tunkiya. Hakan yasa duk layin da ta gifta sai a bi ta da kallo, musamman da alamu suka nuna cewa duk inda ta fito ita ɗin baƙuwa ce. Sai dai tunda babu wata alamar neman taimako a tattare da ita, yasa iyakarta da mutane ido ne. Makoshinta ta ji ya bushe don rabanta da ruwa har ta manta. Wani mai shago ta hango, wanda shagon nasa ke haɗe da shagon mai shayi. Ganin maza da yawa a gurin yasa ta ji tsoron nufar shagon, sai dai kuma idan ta wuce wannan shagon ba ta da tabbacin za ta hangi wani shagon a nan kusa. Hakan yasa ta yanke shawarar zuwa ta sayi ruwan don kai wa makoshinta agajin gaggawa. Tunda ta tunkari bakin shagon, idon wasu daga cikin mazan da ke wurin ya dawo kanta. Ganin wannan kyakkyawar halitta, ji ta yi gabanta ya faɗi, musamman yadda suka zuba mata namujiya babu ko ƙaƙƙautawa. Tabbas a yanzu ta tsani maza. Sam ba ta buƙatar wani abu ya sake haɗa ta da ɗa namiji. Tabbas namiji ya shayar da ita guba, wanda har yanzu take cikin magagin azabar mayan gubar. Ta yaya zan sake yarda da waɗannan mutanen a rayuwata ta duniya? Namiji, ƙawa da kuma mahaifiya. Tabbas a cikin waɗannan ban san wane ne ya fi ba da gudunmawa gurin tarwatsa rayuwata ba, amma ko menene, ni musulma ce, ya zama wajibi a gare ni na yarda da ƙaddarata. "A bani pure water," ta faɗa tana miƙa ragowar 200n da ta rage mata. "Na nawa 'yan mata?" "Na 50." Bayan ya karɓi kuɗin ne ya juya ya koma cikin shagon ya ɗauko mata ruwan a cikin firij. "Audu, ka bata kuɗinta ka haɗa mata pure water da sauran kayan sanyi."
Ta ji saukar muryar wani mutum a bayanta, wanda hakan ya sa ta ɗan juya don ganin ko wane ne. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Wanda a daidai lokacin ne mai shagon ya miƙo mata fiye wata da kayan sanyi kamar yadda aka umarce shi cikin wata baƙar leda, yana faɗin, "To ungo 'yan mata, kin ga an siya miki har da ƙarin wasu kayan sanyin a kai, lallai ke mai sa'a ce." 200nta da ya haɗo gurin miƙa mata baƙar ledar da ya shaƙe da kayan sanyi kawai ta karɓa daga hannunsa, ta bar shi nan riƙe da kayan a hannu ba tare ta ce komai ba, ta ja akwatinta ta bar gurin. Da kallon mamaki suka bi bayanta, babu yanda suka iya, dole suka ƙyale ta, nan kuma suka shiga hirar kyawunta har ta ɓace wa ganinsu. Sosai suka ga jarumtar Shafi'u tunda shi har ya iya tunkarar kyakkyawa kamar wannan, duk da sansan halin mayan mata ne, akan mace babu abin da ba zai iya yi ba. Dare ya fara tsalawa, babban abin da ya ɗaga hankalinta yanda ta kula mutane sai tattare kayan sana'ar su suke yi don samun damar komawa gida. Hakan ya sa hawaye suka gagara yankewa a cikin idanunta, wanda a jima a jima take kai hannunta tana sharewa. Sosai ta ci bakar tafiya don ji take yi kamar kafafuwanta suna yi mata wani irin zogi. Gashi san bata san inda ta dosa ba, bata ankara ba sai ga ta cikin wata unguwa wacce ko wutar nefa babu a cikinta. Unguwar sabuwar unguwa ce, wannan yasa gine-ginen da ba a tare ba suka fi waɗanda aka tare yawa. Domin kangwaye ne ga su nan barjik waɗanda ba a ƙarasa ba, hakan yasa unguwar ta yi tsit kamar babu mutane a cikinta. Ba ka jin komai face kukan karnuka da na ƙananun ƙwari, sai jifa-jifa za ka ga abin hawa ya gifta na mazan unguwar masu dawowa daga gurin neman abinci. A hankali tsoro ya fara mamaye zuciyar Mubina, hakan ya sa sautin kukanta ya ƙaru. Sai zabga sauri take yi, tana ƙara nausawa cikin unguwar cikin rashin sani tare da 'yan waige-waigen bayanta, wanda kai daga ganinta ka san cewa ba ta cikin nutsuwarta. "Ina ne nan?" ta tambayi kanta cikin muryar kuka, musamman jin wani sabon tsoro na ƙara shigarta. A ranta tana raya, "O ni Mubina, ina na kawo kaina kuma, ya Allah ka zamo gatana." Jin kamar ana bin bayanta ne yasa ta tsaya cak da tafiyar da take yi, a hankali ta juyo cikin yanayin tsoro da damuwa, sai dai ganin babu kowa a bayan nata yasa ta saki ajiyar zuciya tare da ci gaba da tafiyarta mai kama da sauri. Still dai har yanzu ji take tamkar ana bin bayanta, sai dai a wannan karan bata tsaya ba kuma bata juyo ba. Dago kan da za ta yi ne idan ta ya sauka akan wata 'yar baranda wacce mafi akasari Yarbawa sun fi yin irin ta ƙofar gidajensu. Wasu mutane guda biyu ta hango zaune a cikin barandar, a gabansu wani tebul ne mai faɗi wanda suka jera bread a samansa. Sai fitilar a ci balbal irin ta kwalba ɗin nan wacce ake yayi a zamanin da. Ajiyar zuciya ta sauke tare nufar su cikin sauri, musamman jin kamar ana jan mayafin a bayarta ta baya. Cikin tashin hankali da firgici ta ƙaraso cikin barandar, wanda hakan ya sa cikin firgici ‘yar tsohuwar matar da ke zaune ita da mijinta ta miƙe tsaye ta zura da gudu ta nufi ɗakinta wanda ke da ƙofa ta waje don tseratar da rayuwarta. Sai dai cak ‘yar tsohuwar nan ta ci burki jin abin da wacce take wa gudun take faɗa hankali a tashe. "Don Allah mama, ku taimaka min da gurin kwana, ni baƙuwa ce, ban san kowa a garin nan ba, gashi na ji kamar ana bin bayana." Cikin mamaki ‘yar tsohuwar take kallon Mubina kafin ta gyara ɗaurin zanin ƙirjinta wanda ta yi a saman wata koɗaɗɗiyar farar riga. Cikin gurɓatacciyar Hausa ta ce, "A yaro, mu fa nan ba mu da gurin kwana wo, ɗaki guda ɗaya muna kwana mu uku fa. Ni, baban Yohana da kuma Yohana, don haka babu gurin kwana a nan, ka ƙara gaba." Shi ma dai baban Yohana kallon Mubina yake da takaicin yadda ta tsorata su, sai dai bai ce komai ba. Musamman jin yadda firgitacciyar matarsa ke hargowar babu gurin kwana. Mubina kuwa jin furucin tsohuwar ya sa ta tsananta kukanta tare da matsowa kusa da tsohuwar tana faɗin, "Don girman Allah baba, ku taimake ni. Wallahi idan kuka kore ni ban san ina na nufa ba a cikin wannan daren." Wai babbar magana. Mai sauraro, kun ji fa yadda ƙaddarar Mubina take walagigi da ita. A baya dai ta ce ba za ta ƙara yarda da namiji, ƙawa da kuma mahaifiya ba. Shin kuna ganin waɗannan mutum ukun su ne suka janyo mata wannan mummunan ƙaddarar take ciki? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.